Ba mu san iya adadin ɗan Najeriya da yake cin abinci a Nijar ba.
Addu'o'i tare da fatan alkhairi daga bakin Sheikh Dr.
Ba mu san iya adadin ɗan Nijar da yake cin abinci a Najeriya ba.
Abdallah Gadon Ƙaya zuwa ga mutanen jamhuriyar Nijar da ma Najeriya baki ɗaya, inda ya batu akan uwantaka da take tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya, tare da kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya akan a ci gaba da riko da addinin musulunci tare da yaɗa sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ci gaban ƙasa da kuma wanzuwar zaman lafiya a ƙasashen baki ɗaya.
Ba mu san iya adadin dangantakan mu, jinin mu da ya haɗu, iyayenmu da kakanninmu, wasu 'yan Nijar, wasu 'yan Najeriya. Mun riga mun haɗu mun cakuɗa. Da haka uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya. Da haka muna
Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ɗaya daga cikin malamai ne a Najeriya fitattu, wanda a yau ɗinnan muka kawo muku wani takaitaccen jawabi daga bakinsa, inda a ƙarshe ya yi wasu jinjina tare da kirari ga gwamnatin CNSP, inda ya yaba musu dangane da irin jajircewar da suke ganin sun kawo ƙarshen dukkan makircin makirai a kansu. Sannan kuma ya kira ga 'yan uwan juna a zauna lafiya. 'Yan uwan juna ne Najeriya da Nijar, ya kamata a ci gaba da riko da hannayen juna don ganin an tabbatar da tafiya ɗaya, domin akwai 'yan uwantaka ta ɓangarori da dama kamar yadda Sheikh Abdallah Gadon Ƙayan dai ya zayyana. To mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin sauraron takaitaccen jawaban da muka tsakuro muku ta bakin shehin malamin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, ya ƙara haɗa kayukan al'umman musulmi baki ɗaya, ya ƙara haɗa kan mutanen Najeriya da Nijar, domin tafiya ɗaya ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ka zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya, ka yi riko ga hannayen shugabanninmu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Ina amfani da wannan dama ina addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta Nijar mai albarka. Tabbas ƙasar Nijar ta shiga wani yanayi da duniya duk ta shaida, amma alhamdulillah Allah ya kubutar. Albarkacin addu'a, albarkacin sallah, albarkacin karatun Qur'ani, albarkacin kunuti, albarkacin addu'a da roƙon Allah masoyanku waɗanda ba a cikin ƙasashen ku suke ba. Sun yi muku addu'a, sun roƙan muku Allah, daga cikinsu akwai 'yan Najeriya. Ina tabbatar muku 'yan Nijar, wallahi 'yan Najeriya suna ƙaunar ku. 'Yan Najeriya suna son ku, kuma da mu da ku uwa ɗaya uba ɗaya. Ba wanda zai raba tsakaninmu. Lokacin da abin da ya faru a ƙasar Nijar, wallahi idan kun je Najeriya, galibin mu wallahi tallahi malam kamar mu abun ya sha ba. Da yawan mun ba ma bacci. Abin da ake ta faɗa kenan a masallatan Juma'a. In an zo karatu abin da ake ta maimaitawa. Ban san iya adadin masallatan da aka yi ta addu'a, jama'a ayi addu'a wa 'yan uwan mutane da suke ƙasar Nijar. Ya ƙanana a masallatai sun yi ta addu'a wa ƙasar Nijar. Makarantun matan aure sun yi ta addu'a wa ƙasar Nijar. Gwamnatin Nijar ta sani an samu ƙungiya ta malaman addini daga Najeriya, gungu guda, jirgi guda aka taho don nuna wannan 'yan uwantaka. Alhamdulillah da sunan addini kuma an shigo kuma an karɓe su hannu biyu. Don haka ku riko da addini shine gatan ku. Ku riko da musulunci shine gatan ku. Kar ku bari a kawo muku wani abu bako bayan wannan abin da kuka tashi kuka gada. Ko muna shaida muku wallahi kuna da masoya. Ana ƙaunar ku a ƙasashenmu na Afirka ɗin nan fiye da yadda kuke tsammani. Akwai albarka, ba mu san iya adadin ɗan Najeriya da yake cin abinci a Nijar ba. Ba mu san iya adadin ɗan Nijar da yake cin abinci a Najeriya ba. Ba mu san iya adadin dangantakan mu, jinin mu da ya haɗu, iyayenmu da kakanninmu, wasu 'yan Nijar, wasu 'yan Najeriya. Mun riga mun haɗu mun cakuɗa. Da haka uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Da haka muna jajanta muku akan abin da ya same ku, muna fatan ci gaba ne da ɗaukaka gare ku. Ku sani ba za ku taɓa samun nasara ba sai kun sha wahala. Allah ya tsallakar da ku gadar da ba a tsallake ta sai an zubar da jini, an yi yaƙi, an mutu. Amma Allah ya muku wannan a cikin ruwan sanyi. Kuna da abin da za ku gaya wa Allah banda ku bi shi? Ba ku da abin da za ku ce wa Allah mutanen Nijar illa ku ce alhamdulillah. Sojojinku ku yi musu addu'a Allah ya karfafe su. Sun yi tunani, duniya ta yi mamakin tunanin sojan Nijar, yadda Allah ya bashi juriya, Allah ya bashi tsayawa, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya bashi siyasa, Allah ya basu iya magana, ta yadda Allah ya kubutar da su daga dukkan makircin da ake. Muna fatan mun sani akwai wasu makirce-makircen da ake ta yi, amma da ikon Allah da riko da addini insha Allah Allah ba zai kwantar da ku ƙasa ba. Da ikon Allah za a samu nasara. Muna musu addu'a waɗannan sojoji wanda suke rike wannan ƙasa, Allah ya taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka riko da hannunsu, Allah ka haɗa kawukansu. Ya Allah, talakawa wannan ƙasa na Nijar da masu mulkin da masu sarauta da 'yan kasuwa, Allah ka dunkule su wuri guda. Allah sa ku fahimci kanku, Allah sa ku gane rauninku, Allah sa ku gane ci gabanku, Allah ya bunkaɗo muku arzikin ƙasar ku, ku ci gaba da moriya. Allah ya ba ku ilimi mai albarka, ya ba ku ilimi mai amfani. Allah kar ya bar fada a tsakaninku, Allah kada ya bar yaƙi a tsakaninku. Allah ya sa ƙasar Nijar ta zama abun buga misali a Afirka wajen jin daɗi, rayuwa mai jin daɗi, wajen kwanciyar hankali. Wallahi muna kyautata muku zato, muna tsammanin alkhairi a tattare da ku, ba mu kaɗai ba, da yawa cikin ƙasashe. Wallahi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, kar ku yi rauni, ku ci gaba. Allah zai ba ku nasara kuma Allah zai taimake ku da ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah ya sa mu dace, Allah ya mana afuwa, Allah ya taimake mu. Idan al'amura suka yi daidai, al'amura suka miƙe, to mu ma za mu zo mu sai filaye, mu gina gidaje a ƙasar Nijar, mu sakata mu ci insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilahu Jalla mai duka ya amsa addu'o'i daga bakin shehin malami Sheikh Abdallah Gadon Kaya daga Najeriya, wanda kamar kuka yadda kuka saurara, shehin malamin Sheikh Abdallah Gadon Kaya ya samu ziyara zuwa ƙasar Nijar, wanda a ƙarshen jawabinsa, ko mu ce a ƙarshen lakcar tasa, muka tsakuro muku wani jawabi da ya akan abin da ya shafi dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar, inda yake addu'o'i tare da jinjina ga gwamnatin CNSP kan irin jajircewa da namijin ƙoƙari da suke yi wajen tafi kartar da ƙasar baki ɗaya, wanda ya fito da wasu al'amura da dama tsakanin Nijar da Najeriya. Uwa ɗaya uba ɗaya ce, akwai dangantaka ta auratayya, batun dangantaka ta mai ƙarfi ta musulunci, to akwai dangantaka ta auratayya da al'adu da kuma al'amari na zama ɗaya baki ɗaya, wanda Turawa ne dai a ƙarshe suka zo suka rarraba kayukan al'umma, suka nuna mana cewar ba ɗaya muke ba, amma dai mu mun san ɗaya ne. To Nijar, Najeriya, sai mu ci gaba da haɗa kayukanmu, mu tsaya tsayin daka don tabbatuwar ci gabanmu baki ɗaya. Da wannan, mai sauraro, muke roƙo tare da kira ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ci gaba da dafawa gwamnatin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani wajen kyakkyawan ayyukansa da ya ɗauko da kuma kyakkyawan niyya da manufa ta san ci gaban jamhuriyar Nijar da kuma kawo ƙarshen makircin makirai da kuma zaluncin masu zalunci. Muna roƙo Allah ya ƙara dafa masa ya kuma tabbatar da digadigansa akan turba madaidaiciya. Ƙasa Najeriya su ma muna roƙon Ilahu Jalla mai duka, halin da suke ciki akan yunwa da fatara da talauci da kuma hali na rashin tsaro, Allah ga ka ga shugabannin nan nasu, idan masu shiryuwa ne Allah ka shirya su, idan ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah ka sauya mana su baki ɗaya, ka kuma kawo mana ƙarshen irin waɗannan zaluncin kamar yadda ka kawo a Nijar. To Najeriya ma Allah muna kuka, muna roƙo Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai, ka kawo mana sauyi a ƙasarmu Najeriya. Mai sauraro, da wannan muke godiya bisa kasancewarka tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda a koyaushe mune maka fatan alkhairi kuma muna murna tare da maraba da kasancewarka tare da mu a kodayaushe. Sai dai mai fatan Ilahu Jalla mai duka ya haɗa mu a Aljannatul Firdaus baki ɗaya, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan wasu barazana, ya kawo mana ƙarshen dukkan wani tashin hankali a waɗannan ƙasashe namu guda biyu da ma ƙasashen al'umman musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.